Labarin da ina ga professor, wani professor mu ne a jami'a ya bamu shi, ban san ko zai so in kira sunan shi ba. Yake bamu labarin rikicewar ƙasa. Ya ce lokacin da ya je Saliyo, rigimar Saliyo, Nasiru. Ya ce wallahi a Saliyo da suka je, alƙalan Supreme Court ɗin Saliyo ya gansu da roba irin na almajirai a hannunsu suna bin layin abinci a sansanin 'yan gudun hijiran United Nations. Kuɗin nan fa da ɓarayin 'yan siyasan nan suke sata, da sanatocin da ministocin da fadar shugaban ƙasar da gwamnonin da kwamishinonin da 'yan majalisun, sai fa an zauna lafiya ne kuɗin zai ciwo. Sai fa da zaman lafiya kuɗin zai ciwo. In fa suka rusa ƙasan nan, wallahi sai ka ga minista da ƙoƙon bara ya je ya shiga layin raba abincin 'yan gudun hijira, wato wanda ƙungiyoyin jin kai suke rabawa. A Kano sai ta faru, a Borno sai ta faru, a Yobe sai ta faru. Sai kaga kwamishina yana yawo ba takalmi, wallahi in suka rikita Najeriya. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba, in suka rikita ta su za su wahala. In suka rikita ta su za su wahala. Ƙasa in kana so a zauna lafiya, ko ka azurta kanka, su sauran fa sai ka ba su abinci da abin da za su sha da maganin da za su kai iyalinsu. Sai fa ka ba su basics tukunna ake zama lafiya. In fa ƙasan nan ta rikice, 'yan siyasan nan da suka zama azzalumai, barayi, marasa tausayi, wasu ma za ka ce marasa imani, don ba za ka taɓa tsammanin waɗannan sun yadda za a tashi kiyama ba, wallahi sai sun fi kowa wahala. Alƙalai da ake haɗa baki da su ana cuta, manya-manyan 'yan sanda da ake haɗa baki da su ana cuta, wallahi sai sun zo sai sun fi kowa ɗanɗana kuɗarsu. Sai kaga alƙalin High Court da Court of Appeal wallahi ya je yana bara. Aka rikita Najeriya, wallahi su aka rikita. Kuma wannan hanyar da gwamnatin nan ta ɗauko, wallahi za ta rikita Najeriya. Ba zai yiwu ka kashe mutane da yunwa da fatara, ga rashin tsaro, ana kashe su kamar beraye, ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mutane a Najeriya, ya kamata a a kalli magana. Wallahi edita, in suka ci gaba da wannan abin za su rikita ƙasar nan.
Haka ne.
Kuma abin nan yana ta ƙara ƙaruwa, ƙabilanci yana ta ƙara shigowa, maganar rashin tsaron nan. In suka rikita Najeriya, wallahi manyan nan sai sun fi kowa wahala. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Abdullahi Sale Pakistan, wanda shine sabon shugaban hukumar alhazan Najeriya NAHCON, bayan wani taro da ya jagoranta da daraktoci na wannan hukuma ta NAHCON. Farfesa, shin a taƙaice mai kuka tattauna ne wajen wannan taro naka na farko da shugabannin wannan hukumar na sassa?
Alhamdulillah, na farko dai mun gabatar da juna ga juna, mun san wannan wa shine wane ga irin aikinsa, wannan shine wane ga irin aikinsa, kuma mun tattauna halin da bangarori suke ciki da kuma irin inda shirye-shirye suka kai game da abin da ake na shirye-shiryen aikin hajjin shekara da za mu shiga. Sannan mun sami ɗan tsokaci da shawarwari a game da yadda ya kamata a yi abubuwan da suke na gaggawa a yi su a gaggawa, waɗanda kuma za su ɗan ɗauki lokaci a ci gaba da tsara yadda ya kamata a yi su cikin inganci. Kusan dai wannan shine abin da muka tattauna. Sannan kuma za mu ci gaba da shawartar juna tun da daga yau dai an sami wannan matsayi na kaiwa ga karɓar ofis ɗin, daga baya kuma da abubuwa za su biyo bayan insha Allah.
Farfesa, wannan shine karo na farko da kai tsaye aka naɗa malami kuma mai wa'azi limamin masallacin Juma'a kan wannan irin mukami. Ana akwai babbar sara akan irin wanda aka ba wannan mukami mai irin wannan darajar ta aiki. Shin ya za ka tinkari waɗannan abubuwa guda biyu? Ga dai wancan in an barka da wa'azin ko limancin Juma'a kawai ma ba ƙaramin aiki ba ne, bari ga wani ƙarin nauyin ya hau kanka.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, babu shakka kamar yadda kai hasashe, wannan ƙalubale ba ƙarami ba ne, ko ma wa aka ɗorawa, ballantana kuma a ce mutumin da yake hawa kan mimbari duk Juma'a yana cewa a ji tsoron Allah, a kiyaye amana, kar a yi ha'inci, kar a ci amana, a ce kuma yau gashi an ba shi aiki irin wannan. Sannan mutumin da yake hawa kan mimbarin wa'azi ya je nan ya ce a daina barna, ya je nan ya ce a daina kaza, a yi abin kirki, a daina yin abin da ba na kirki ba, kuma ya ce an ba shi wannan aiki. To gaskiyar magana ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A dunkule abin da zan iya cewa, wannan aiki dai dama na farko dai ba baƙo ba ne gare ni. Na tsammanin tun in na je Saudiya 1981 na fara karatu, na gama 1985. To duk tsawon shekarun da na yi ina aiki a can, Muna aiki tare da hukumar alhazai. Da bayan na dawo daga lokaci zuwa lokaci muna yin aiki tare da hukumar alhazai ta jihohi, wani lokacin mu je mu yi tare da ainihin ta ƙasa gaba ɗaya, amma dai ba a matsayi na shugabanci ba, a matsayi na memba a tsare-tsaren ayyukan da ake gudanarwa a can. Sannan kuma kasancewar na rayu a can, na yi karatu, Allah ya sa akwai aminai da ake da su, manyan malamai da manyan irin wanda suke hidima da alhazai din, su ma da yan shawarwarinsu da kuma addu'o'insu, muna tsammanin Allah ba zai bar mu da kanmu ba, da Allah zai kasance ya riƙe hannunmu. Kuma gaskiyar magana, tun lokacin da aka yi wannan appointment din, na samu wata irin nutsuwa saboda ganin inda aka yi ta addu'o'i na alkhairi, aka yi ta fata na alkhairi. To muna tsammanin da irin waɗannan addu'o'in da ake mana da niyya mai kyau da za mu shigo da ita. Saboda ni dai in Allah ya yarda nema Allah alƙawarin da gangan ba zan yi abin da zai kunyata malanta ba, da gangan ba zan yi abin da zai kunyata limamai ba, kuma ba zan yi abin da zai kunyata ainihin wato waɗanda ake cewa malamai ko masu wa'azi ba. To wannan shine niyyar da na shigo wannan aiki da ita. To tare da addu'o'i da bayan Allah suke da shawarwari da ake bayarwa da wannan niyyar, a zato na in Allah ya da ina wa Allah kyakkyawan zaton ba zai banni da kaina ba, ba zai banni da dabara ta ba, ba zai banni da iyawata ba. Kuma muna roƙon yan uwa duka su ci gaba da yi mana addu'a domin wannan nasara ta mu ce gaba ɗaya. Idan muka samu rashin nasara, to mun wulaƙanta malanta. Idan muka samu rashin nasara, mun tozarta limamai, mun kuma tozarta ainihin wato dukkanin masu wa'azi. To ba za mu so wannan ta faru ba, kuma za mu yi duk abin da za mu iya yi mu ga da gangan dai kan ba mu yi wannan ba. Amma wanda yake na tsautsayi kuma za mu yi ta roƙon Allah ya kiyaye. Muna zaton Allah zai karɓi addu'o'inmu da addu'o'in masoya da ainihin iyalai da almajirai da sauransu. Muna kyakkyawan zaton Allah ba zai ba mu da kanmu ba. Kuma zuwa yanzu shirye-shiryen da muke yi akwai alamar Allah zai taimake mu ya ba mu nasara insha Allah.
Profesa, akwai wani babban ƙalubale da ya shafi harkokin aikin haji a 'yan shekaru nan, shine tsadar kujerar haji. Wannan hajin da aka je na 2024 ɗin nan shine ya fi kowanne tsada tun da aka fara zuwa aikin haji a Najeriya.
Gaskiya ne.
Na tabbatar ba mamaki akwai wani abu a ranka, wata loga da zaka bullo da ita a ɗan samu rangwame ko ya yake.
Gaskiya tun lokacin da aka ce an ɗora min wannan nauyi, abin da ya fara zuwa raina shine wace dubara za mu bullo da ita, wace hikima za mu bullo da ita, ta yaya za mu yi wannan wato musifa ba ta ci gaba da faruwa ba, domin a ce kuɗin aikin haji da mutum ɗaya ba an biya miliyan 2.5, wani ya koma miliyan 8. Shi ma kansa miliyan 8 ɗin dan ma gwamnatin tarayya ta shigo ta ba da subsidy akan wannan, ba don haka ba ma ba san nawa zai tsaya ba. To ba wani musulmin kirki da zai so a ce irin wannan ya ci gaba da faruwa, ko da iya wanda ya faru bara, balle kuma a ce an tsallake wannan. To amma shi ita wannan kasan wani abu ne da sai ka zauna da jami'an da ke gudanar da wannan abu, ka duba menene ya jawo wancan ya faru, ka duba wace dabara su ma suke da ita wajen yadda za a ainihin menene in akwai wani ra'ayi da wani yake da shi ko wata buƙata da wani yake da ita wanda ya sa abin ya faru. Duk abin da muka gano cewar akwai yiwuwar a wai a samu canji da zai faranta sauran al'umma musulmi rai, to za mu iya ƙoƙarinmu, wato kowane irin sacrificing za mu yi akan hakan ta faru. Kuma gaskiyar magana, daga ɗan abin da muka fara bincikenmu ya fara da irin abubuwan da muka gano, a zatonmu in Allah ya so ya yarda, wato a shekarar da za mu zo muna kyakkyawan zato ga Allah, shirin da muke da shi in ya sami ainihin wato goyon bayan Ubangiji, to wannan zai abin da muke zaton zai faru zai faranta a kowa rai insha Allah.
Alhamdulillah. A Farfesa, ƙarshe, ka karɓi wannan mukamin ne yayin da ita gwamnati ta sauke tsohon shugaban hukumar alhazai Malam Jalal Ahmad Arabi, wanda shine mafi ƙarancin ma riƙe wannan kujerar na 'yan watanni. Shin a wajen taron nan ko wani abu kun taɓo batu da ya shafe shi, ko me ma za ku ce masa ne?
To gaskiya ba yadda za a yi taro wanda ya shafi hukumar alhazai game da wanda aka ɗora wa nauyi bayan wancan bawan Allah ya tafi, a ce kuma an yi taro ba a taɓo wannan batu ba. To amma taɓo da muka yi masa, na farko ɗan uwanmu ne musulmi, kuma duk musulmi dole ne ya yarda da ƙaddarar Ubangiji, kuma ita ƙaddarar Ubangiji babu wanda ya fi ƙarfinta, ba wanda ba za ta iya bi ta kansa ba.
Ko kaɗan abin da ya faru bai faranta mana ba. Mun yi baƙin ciki da abin da ya faru. A taron mu ɗin nan mun haɗu mun yi addu'a, abin da suka samu suka yi na daidai mun musu addu'ar Allah ya ba su ladan wannan, ya sanya musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Abin da suka yi na kurakurai a nan mun yi addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu kurakuransu. Mu da muka biyo baya Allah ya sa mu ɗauki darasi daga abin da ya faru gare su don mu kaucewa abin da zai jawo mana nadama. Ba shakka wannan shine abubuwan da muka tattauna, kuma muna kallon sa a matsayin abin da ya same shi babu wanda ya gagara irin wannan abin ya same shi, sai fa in ya kiyaye abin da yake samar da samuwar irin wannan abu. Kuma muna da niyyar mu kiyaye, ina roƙon Allah ya agaza mana.
Alhamdulillah, Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan, muna ma addu'a Allah ya ma jagora kan wannan aikin.
To ni ma ina godiya, kuma ina roƙon jama'a duk mutane da suke zuwa gida su ainihin zo inda muke da masaukin mu, su yi waya, su yi abin nan. Yanzu duk maganar murna mu a gani a waje na lokacin da za a yi mana murna bai ba. Yanzu abin da muke buƙata addu'a. Mun shiga jirgin ruwa ne, yanzu muna tsakiyar teku, ba mu samu mun kai gaci ba. Ko da addinin mu abin da Allah yake cewa wal aqibatu lil muttaqina, manzon Allah yana cewa innamal umuru bi khawatimiha, wato kullun abin da ake duba ƙarshen ba farkon ba. Dukkanin mu ga muna rayuwa, idan ma ne yayi cika da la ilaha illa sai ce yayi kyakkyawan ƙarshe. To mu wannan kyakkyawan ƙarshen in ya samu shine a nan ne za a zo a yi murna, Allah ya samu wannan aiki kuma an samu kyakkyawan ƙarshe. Amma yanzu daga danka maka sitiyari a hannu zaka kama hanya, a ce ana maka murna zaka kama hanya, to gaskiya mu ni a wajena wannan bai taso ba. Muna godiya waɗanda suke nuna mana farin cikin su, wanda amma abin da muka fi matsuwa da shi a taya mu addu'a. Allah kar ya sa mu kunyata musulmai, Allah kada ya sa mu kunyata malamai, Allah kada ya sa mu kunyata masu wa'azi, kada Allah ya bar mu mu je mu kunyata limaman juma'a. Allah ya sa mu dace.
Amin suma amin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.